الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da yamma a wannan rana mai albarka, ranar Alhamis, 11 ga watan Rabi'u Sani, ko 10 ne? 11 ko? 11 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1445 hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 26 ga watan 10 shekara ta 2023 a lissafin Turawa. Barkanmu da kasancewa wannan masallaci mai albarka, babban masallacin Juma'a na sabuwar Jami'ar Bayero, a darasinmu na Riyadus Salihin, wanda yau za mu tashi darasi na 14, kuma za mu tashi sabon babi. Malai ce babu tauba. قال العلماء: التوبة واجبة من كل ذنب، فإن كانت المعصية بين العبد وبين الله تعالى لا تتعلق بحق آدمي فلها ثلاثة شروط: أحدها أن يقلع عن المعصية، والثاني أن يندم على فعلها، والثالث أن يعزم ويعزم على أن لا يعود إليها أبدا. فإن فقد أحد الثلاثة لم تصح توبته. وإن كانت المعصية تتعلق بآدمي فشروطها أربعة: هذه الثلاثة، وأن يبرأ من صاحبها، فإن كانت مالا أو نحوه رده إليه، وإن كانت حد قذف ونحوه مكنه منه أو طلب عفوه، وإن كانت غيبة استحله منها. ويجب أن يتوب من جميع الذنوب، فإن تاب من بعضها صحت توبته عند أهل الحق من ذلك الذنب وبقي عليه الباقي. وقد تظاهرت الدلائل ودلائل الكتاب والسنة وإجماع الأمة على وجوب التوبة. ما لن يتي babin da ke magana akan tuba. Wannan shine babi na biyu a cikin kitabun Riyadus Salihin. Malamai sun yi bayani, tuba wajibi ne daga dukkan zunubi, ma'ana dole ne musulmi ya rinka tuba akan dukkan wani laifi da ya aikata tsakaninsa da Allah. Ba rarrashinka ake yi ba, ba alfarmarka ake nema ba, a'a, dole ne, tilas ne, wajibi ne ka tuba, saboda ka saba wa mahaliccinka, shi kuma ba a saba masa. Tunda ka saba masa kuma sai ka nemi afuwarsa. Kuma na kowane zunubi, ba a cewa na tuba ga wannan zunubin, wannan kuma sai daga baya, ba a yin haka. Shi yasa ce min jami'i zunubi. Shi zunubi kala biyu ne. Akwai zunubin da yake tsakaninka da Allah, Allah ka sabawa, dokar Allah ka keta. Akwai kuma zunubin da ya shafi da kai ne da ɗan adam. To idan tuba da za ka yi ya shafi tsakaninka da Allah ne da sauƙi, amma in tsakaninka da ɗan adam ne, to shi ma da sharuɗansa. Malam ya ce idan la ta ta'allaku bi haqqi adami, tuban da za ka yi bai da alaƙa, bai rataye da hakkin ɗan adam ba, shine adami bil adam, to yana sharuɗa guda uku. Na ɗaya, an yaqla anil masiya, ma'ana tuba tsakaninka da Allah sharaɗin ka daina saɓon. Daman saɓo ne in an yi ake tuba, to ka daina yi. An yaqla'a anil ma'siya, ay an yatruka al ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha, ka daina yi. Ma'ana abin da ake nufi a nan gurin, tubanka fa Allah bai zai karɓa ba fa in kana yin saɓon kana tuba ba ka daina yi ba. Duk abin da aka ce sharaɗi Shine wani condition ne da aka bayar kafin Allah ya karɓi tubanka sai ka daina wannan saɓon. To Allah kiyaye. Na biyu, dole a samu nadama. An yandama ala fi'liha, mutum yayi nadama akan aikata wannan laifin, ka ji da na sani da ban yi ba. An yandama ala fi'liha, duk wanda ya aikata laifi ya daga hannu ya tuba, bai ji cewa abin da ya bai kyauta ba, kuma bai ji cewa yana da na sani ba, yana nadama ba, to tubansa bai yi ba. Ko barawo aka kama ana duka sai ga ai ko tu ai bai yi nadama ba. Ko mutum ya yi laifi aka ce ai bai yi nadama ba, kenan ai bai tuba ba, kenan zai maimaita. To haka in na Allah ne ma, in baka yi nadaman nan ba, to ai ba za ka baka tuba ba kenan. Na uku, an ya'zima Allah ya'uda ilaiha abadan, kai azama ka kulla niyya ba za ka koma kan wannan zunubi ba har abada. Ka ji a ranka wannan laifi ne, wannan shine na ƙarshe ya Allah, har abada ba zan daɗa kumawa. Malam ya ce fa in fuqida ahadu as-salasa lam tasih tawbatuhu. Idan aka hana, aka rasa, shine fuqida, aka rasa ɗaya daga cikin wannan sharuɗa guda uku, barin saɓon, nadama, sannan niyyar ba za a koma har abada ba, in dai ba a samu ko ɗaya ba a ciki, aka rasa ɗaya a ciki, ɗaya ya kubuce, lam tasihha taubatuhu, to tubanka bai inganta ba. Ka dai ɗaga hannu ka yi ihu ka sauke kawai. Haka in dai tuba ne, in ka ɗaga hannu kana astaghfirullah astaghfirullah, in dai kana wannan, to ka rinka tuno waɗannan abubuwan gaba ɗaya. Matuƙar babu ɗaya a ciki, to tubanka bai yi ba, kana ɓata lokaci ne kawai. To sai kuma tuban da ya shafi hakkinka da ɗan adam. Jama'a, kar wani ya je ya cuci mutane, ya zalunci mutane, ya dawo ya ce ya ɗaga hannu Allah ya fi masa fa. Akwai haɗari fa. Hakkin wani ba, Allah ka raba mu da cin hakkin wani ya Allah. Babu tashin hankali a rayuwa Allah ya tashe ka a kiyama wai ana bin ka hakkin wani. Wannan munin sa ya isa wallahi. Wallahi malam, gwanda su cuce ka, kai ka bi bashi da abi ka bashi a kiyama. Duk mutumin da ya waye gari shi ake bi bashi, za a yi ta karɓa. Sallar ka fa za a karɓa, qiyamul lailin ka za a karɓa, sadaka ka za a karɓa, aikin alherin ka fa za a yi ta karɓa fa. Ai ka shiga uku. To kun ji, wa in kanat al ma'siyatu tata'allaqu bi adamin fa shurutuha arba'a. Idan ya allaka ne da ɗan adam adami, sharuɗan guda huɗu ne. Waɗannan ukun da na faɗa a farko shine hadhihi salasa. Sannan abu na biyu, abu na huɗu, an yabra'a min sahibiha. Mutum lalle sai ya barranta daga ma'abucin wannan hakkin, ya nemi wankuwa, ya nemi yafiya, ya nemi afuwa, ko ya mayar da wannan kaya ga mai kaya. Malam ya ce fa in kanat malam, in dukiya ne, aw nahwahu, ko wani a makamancin dukiya, raddahu ilayhi, ka mayar masa. Duk wanda ya ɗauki hular wani bai sani ba, ba zai je ce astaghfirullah Allah na tuba ka yafe min ba, sai ka mai da hular. Duk sharuɗan can sai sun haɗu, kuma sai ka mayar da kayan, shine an yabra'a min sahibiha. Duk wanda ya ɗauki ₦5 ɗin wani wanda ba nashi ba, ko ta hanyar gwamnati, aiki a gwamnati, ko ta hanyar kasuwanci, ko ta hanyar riƙe wata ƙungiya, ko ta hanyar noma, ko ta hanyar mu'amala, ka riƙe kuɗin wani da ba naka ba, billahi azim la ilaha illa huwa, dan ka ɗaga hannu ka ce Allah ya yafe maka, Allah bai zai yafe maka ba, illa an tabra'a min sahibiha, sai ka mayar, sai ka nemi mai shi yayi maka afuwa ya yafe maka, ko ka maida mashi kayansa. Wani cikin sahabbai aka je yaƙi, aka harbo kibiya, kawai sai ta harbe shi ya mutu. Sai wasu suke cewa hani Allahu, wannan ya ji daɗi, ya yi shahada.
Hani Allahu, ɗan aljanna ne. Kawai sai aka ji annabi ya ce kalla, sam sam. Me faru? Annabi ya ce akwai wata riga guda ɗaya, riga ce ƙwaya ɗaya. Wata rana an je yaƙi ba a raba ba, gallaha ya ɗauke ta, lam tasibha al-maqasimu, ba a zo aka raba wa mutane ba, kayan mutane ne ba a raba musu ba, ya ɗauke ɗaya ya ɓoye. Ya ce gashi yana surmukawa a cikin wannan wuta, zai je ɗauko ta sai ya fito da ita, ko zai shiga aljanna sai Allah ya ƙona shi akan wannan rigar guda ɗaya. Can sai wani ya taho da igiyar takalmi. Ka san igiyar takalmi? Ina irin takalmin roba ɗin, igiya. Sai wani ya ɗauko makamancin sau da suke amfani da shi, sai ce ga wannan. Annabi ya ce shirakun, wannan igiyar takalmi da baka dawo da ita ba, igiyar takalmi ce ta wuta. So duk wanda yake da wani hakki na wani, yi maza imiyar masa. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai, ya tashi ya miƙe, ya ce duk wanda ya san yana da wani hakkinsa a kaina ya zo ya karɓa ko ya zo irama kafin a je ranar da ba a sakayya sai da lada. Ku zo ku rama, in na da ke wani ya zo ya rama, in na ci hakkin wani ya zo ya tambaye ni in bashi. Annabi kawai ya buɗe gadon bayan shi. Wani ya zo ya ce wata rana an zo ana Daidaita Sahu za a je yaƙi, ka zungure ni. Ya ce zo karama, ya buɗe mai baki, ya ce baya, ya ce zo karama. Ya sumbance shi, ya ce dama ya rasu so nake in sumbance ka. Hakki jama'a, hakki, hakki, kada Allah ya jarabe ka ka ci hakkin wani. Amma yau abin da wasu suke rayuwa da shi suka fi jin daɗi shine su ci hakkin mutane. Wannan duniyar da kake ganin ta wallahi gajeriya ce, ba za ka gane gajartan basiran da ka mutu aka binne ka a wannan matsatsen ramin wanda faɗinsa bai kai teburin nan ba. Wallahi malam, duk abin da kake ji na daɗi ya ƙare. Tsirara za su maka zigidir su kwaɓe ka ba komai a jikinka. Duk abin da ka tara za ka tafi kabari, sai lissafi. Da ka yi ƙoƙari ka tuba akan laifuffukanka tsakaninka da Allah, ka tuba akan hakkoki na mutane ko ya yake, ka nemi mutane su yi maka afuwa. Shi yasa wanda ya fi kowa rabauta mai neman yafiya. To abin tausayi shine wanda ya gina rayuwarsa gaba ɗaya akan dukiyar bayan Allah talakawa malam. Komai kawai sata, saboda Allah ya bashi wata kujera ta gwamnati, yana shan jinin talakawa, yana tsotse musu ruwan jikinsu, an ba su ya ƙi ya ba su, an miƙo ya karɓe ya riƙe shi kadai. Mutane suna neman abin da za su ci, suna mutuwa da yunwa, yunwa ake yi, yunwa. Ga ƙasar noma muna da shi, ga ruwa a banza a ƙasar nan muna da shi, ga arziki na dabbobi, ga dajika muna da shi. Amma sai gwamnati ta zo ta bayar da kuɗi na noma, sai wani ya je karɓe shi kaɗai kawai je ya gina gidan naira miliyan kaza, ɗari kaza. Wani ya je ya karɓo irin kayan taimakon nan da ake bayarwa in group na ƙungiya na manoma, duk ya rubuta sunan talakawa, ya je ya karɓo, ana sake masa miliyan 100 kaza. Yana zuwa dukan farko tukunna ya je sai wata mota ta naira miliyan 37 ya fara bugawa tukunna. Wani ya ce kai, to ina ruwan shi, kuɗin ba za su je gurin talaka ba. Ai taimakon, ai gwamnati interventions din gwamnati din ai tana bayarwa. In kun ji biliyoyin kuɗin da gwamnati ke sakewa za ku yi mamaki, amma in ta je ko manyan ne suke cafkewa. Kai nan an barka da takin kashin awaki da local farming, noman da duk duniya an daina yin sa, noman da muke yi Noman sunkuye, noman duke, noman saran shuka, an daina. Duk duniya, duk inda aka ci gaba an daina wannan. Mechanized farming ake yanzu. Yanzu ba sai ka sunkuya ka yi noma ba, feshi kawai za ka yi. Ba sai ka yi shuka ba, akwai mashin da zai maka shuka. Girbi ba sai ka yi ba, sussuka ba sai ka yi ba, zubawa abu ba sai ka yi ba. Abin da ake so land ɗin kawai. Duka waɗannan abubuwan duk akwai su, amma wasu ba sa so talaka ya more. To ya za a yi mu noman da za mu ciyar da kanmu da 'yan uwanmu? Mutum zai sunkuya ya yi shuka da kanshi ko ya sa 'yan shuka ya biya su. Ina yake da kuɗin da zai biya su? Taki yanzu da feshi ake zuba taki yanzu, amma mu har yanzu ina? To ya za a yunwa ba za ta kashe mu ba? Dole yunwa ta kashe mu. So waɗanda suke rayuwa da jinin talaka, da ruwan jikin talaka, da hakkin talaka, ku sani Allah bai zai yafe muku ba, wallahi sai kun mayar. Sayyidina Umar ne fa halifa, wata ran ne tashi akan mumbari ya ce: "Isma'u ayyuhan nas wa ati'u, ku saurara, ku ji, ku yi da'a." Sai wasu suka ce mai: "La sam'a laka wala ta'a, yau ba za mu ji ba kuma ba za a yi da'a ba, sai ka yi bayani." Kun san me ya faru a ranar ne? A ranar Juma'a ya canja riga, ya saka babbar riga sabuwa, ya hau mambari da ita. Da rigar da yake zuwa mai faci ce mai maho. Suka ce: "Ba za mu je ba, za mu bi ba, sai ka yi bayanin a ina ka samu wannan abu, saboda kana halifa, saboda kana shugabanmu." Ya ce: "Ina Abdullahi dan Umar?" Ya ce: "Gani." Ya ce: "Tashi ka musu bayani." Ya tashi ya miƙe, ya ce: "Wannan rigar jama'a, riga ce ni na taimaki babana da ita. Na ce tun da kai kana zuwa Juma'a, ga yadi na ga naka, a haɗa a ɗinka, ka rinƙa zuwa kana yi wa mutane sallah, ka fito da kyakkyawan fita." Suka ji, suka ce: "To, ci gaba da huɗubarka." Kana Allahu akbar, saura ka je ofis ka kafe biro ka ta sace kuɗin mutane. Wai mutane jin daɗi suke nema. Duk wani jin daɗi da ka sani, wallahi yana tattare da matsala. Kuma iyakacin abin da ɗan adam zai yi, ya ce ya ci ya ƙoshi ko? To in ka ci zogale ma da tuwon gero ma za ka ƙoshi. Iyakaci mutum ya ce ya hau abin hawa ne ko ba dai ka hau a jaka ba, to ko jaki ka hau aka tuka ka, ai ka hau. Iyakaci mutum ya ce ya kashe biliyan kaza ya gina gida, to mai gidan ƙasa ma ba mamaki ya fi jin daɗin gidan. Iyakaci ka ce ka mallaki kaza, da wanda ya saka yadin ₦100,000 da wanda ya sa yadin 350, sunansu mai yadi. Mai biyan buƙata? Rufe al'aura, shikenan. Da wanda ya hau motar miliyan 1000 ya je wani wuri, da wanda ya hau hayis kiya kiya aka kai shi, sunansu sun hau mai mota, kuma buƙata ta biya. Ba dai zuwa ba ne na je kaji. Da wanda ya hau jirgin sa ya je aikin hajji ko umra, da wanda ya hau jirgin yawo, jirgin haya, sunansu me? Duk dai jirgi suka hau, kuma duk buƙatar maje haji sallah, sun je ɗakin Ka'aba. Da wanda ya cika cikinsa da naman kaji soyayyu, ko ba ka ba ne, ya sha abin da zai sha, da wanda ya je aka gyara masa kwado ya ci ya cika cikinsa, sunansa ya me? Ya ƙoshi. Kuma ba mamaki mai cin kwaɗon nan sai ya fi samun lafiya. Abubuwan gina jiki na lafiyar ɗan adam sai ya fi yawa a cikin wannan kwaɗon zogalen da na rama akan naman kaza. Na san ba za ku yarda da wannan karatun ba, bari ma in daina kawai in ci gaba, ba za a fahimce ni ba. Yanzu wani yana gani yanzu ya kusa gama digiri ɗinsa, zai tafi Abuja ya fara na ɗan al'amura, ana ce masa da naman kaza da zogale duk abu ɗaya ne, kaga ai ba zai gane karatu na ba. Ya ce to lallai idan dukiya ne a mayar masa. Wa in kanat hadda qazfin wa nahwihi, idan haddi ne na ƙazafi, in ƙazafi kai wani kaji hadda ƙazafi, makkanahu minhu aw talaba afwa, ko ayi masa haddin ko ayi nemi afwa.
Duk wanda ya wani ƙarya ya mai ƙazafi ya ce mazinaci ne, kamar kuna musu da abokin ka ce mazinacin banza kawai, ƙazafi ne, bulala 80 ne a gadon bayan ka wallahi, ko kuma ka kawo shaidu huɗu da ka tabbatar cewa ya yi zina. Duk wanda ya ce wani ɓarawo ne, to sai ka kawo abin da ya sata. In ba haka ba, akwai bulala 80 a kanka, ko kuma a kiyama sai ka biya shi wannan ƙazafi. Da wanda yake kusa da kai da wanda yake nesa da kai. Kamar yanzu misalin wanda suke kiran wasu manyan mutane suna zagin su ba sa na ce ai wani kaza, ai wani kaza ne. Yana nan a kiyama sai kun yi hisabi da shi da lissafi wallahi. Ba ruwanka da mutane, kawai kai zagin kasuwa kawai, amma ka kira wani kai pointing ɗinsa ka ce kaza ne. To in Allah ya tsaye da kai kiyama baka ba da dalili ba, akwai damuwa. Ko a nan duniya ne aka ritsa ka aka ce ina hujja da ka ce wani kaza, ai kunyata ake yi. To ballantana lahira. Da ka kada wani yayi wani kazafi, ko ka ga yarinya ka ce ai mazinaciya ce, ai yan neman maza ce. To mazinaciya yar neman maza, to ai na ka ganta? Wannan kazafi ne. Ko ka kawo shaida ka tabbatar, alƙali ya tabbatar cewa haka take, ko kuma ai ma tsumagiya 80, ko kuma tana bin ka bashi har a kiyama. Kun ga hatta irin maganganu da muke jefawa junanmu akwai haɗari. Kaga mutum kawai yana cikin rufin asiri, me sana'arwa ne? Barawo ne wallahi, ai barayi ne. Barawo to ka sani wai saboda ai bai san sana'arsa ba, ai barawo ne. Ba mamaki yana noma, ba mamaki yana da wani dan uwansa yana bashi riga mai tsada, ba mamaki yana da wani business a ɓoye Allah ya buɗa mai, ba mamaki matarsa take siyar masa da atamfofi da kayan mata baka sani ba, in ya je gida da daddare suke shiryawa yake ɗiban ribarsa, kana nan kana shirme. Ba mamaki, ba mamaki. Dole ne sai ka san me mutum yake yi. Wai yau idan ba a san me kake ba, an ga kana saka riga da wando mai kyau, tunda mutane baka fito ka faɗa a lasfika me kake yi ba, kawai ɓarawo ne kai. Wani gurin an rena kama a ce tijarar mutane kake yi. Ku kiyaye jefa wa mutane maganganu ba ku san haƙiƙanin abin da ke faruwa ba. Wannan ba musulunci ba ne ba. Yace au wa in kanat ghibatan istahallahu minha, in yi da shi kai ka zage shi, kai da shi, to ka nemi halatta maka yi maka afuwa. In ba haka ba sai an yi hisabi. Wa yajibu an yatuba min jami'i dhunubi, dole ne wajibi mutum ya tuba daga dukkan zunubai. Fa in taba min ba'd ya sahhat tawbatu, mala ya ce idan mutum ya tuba ɓangaren zunubin, ya tuba na wani ɓangare, tubar yayi. Kana da zunubi guda 20 ko guda 30, sai ka tuba guda 15, to Allah ya karɓa, amma ba haka aka so ba, an so ka tuba gaba ɗaya. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Inda alil haqqi, a wajen malamai mazuwa gaskiya, min zalika dham, Allah ya karɓi tuban zunubin da kai akan istighfarin da kai akan wannan zunubi da ka nemi Allah ya fi ma. Wanda baka ayyana ba, wanda baka ce ka tuba ba, shi kuma yana nan akan ka. Wa baqiya alaihi albaqi, sauran kuma yana nan ya saura akan ka. Malai ya ce wa qad tazaharat dalailu alkitab was sunna wa ijma'i al-ummati ala wujubi at-tauba. Ai dalilai sun bayyana, sun fito fili, sun yawaita daga alqur'ani da sunna da ijma'in malamai da suke magana akan wajibcin mutum ya tuba zuwa ga Allah ya kuma nemi afuwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Abinda ake nufi da tuba daga taba ya tubu ne, at-taubatu ar-ruju'a, ar-ruju ana nufin komawa zuwa ga Allah. Ana cewa taba, ana cewa anaba, duka ana nufin raja'a ne. Innahu awwab, tawwabun, munibun, duk ana nufin mai tuba ne. Duk wanda ya tuba zuwa ga Allah shine arraji'u min shay'in ila shay, ya bar wani abu ya koma kan wani abu, ya bar sabon Allah ya koma bin Allah, ya bar sifofi munana marasa kyau ya koma kan sifofi da Allah yake so. Sannan kuma duk wanda ya tuba saboda yana jin tsoron azabar Allah, tsabar tsoro na azabar Allah yake yi, shi yasa ya tuba. Mana ba'is na tuban, dalilin da isa ya tuba tsoron kada Allah ya kama shi da azaba, wannan shine ake ce da shi ta'ib. Ana so a nuna mana kala-kalan tuba. Wanda ya tuba saboda yana tsoron azabar Allah shine ake ce da shi ta'ib. Wanda ya tuba saboda yana kunyar Allah, mai tuba Saboda yana kunyar ya ga Allah a kiyama, Allah ya ce yanzu ni in halicce ka ka saba mun, sai yayi tuba saboda jin kunyar Allah. Wannan shine ake ce shi munib. Munib ma'ana mai tuba zuwa ga Allah saboda kunyar Allah. Kaga da ta'ibu da munibu duk mai koma ga Allah ne. To wanda kuma ya tuba ya koma ga Allah saboda girmama Allah, ganin girman Allah ya sa ya tuba, to wannan shine awwab. Innahu awwab, mai komawa zuwa ga Allah saboda ganin girman Allah Tabaraka wa ta'ala. Duka gaba ɗaya abin da suke nufi, mutum ya bar wani abu ya koma kan wani abu, ya bar mummunan abu ya koma kyakkyawan abu, shine ya koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Tuba jama'a, yin tuba da kuke gani yana cikin manya-manyan masaukai na manya-manyan bayin Allah na kusa da Allah. Za su samu maqamu sidqin inda malikin muqtadir. Duk mai tuba yana da matsayi a wajen Allah, ba normal mutum ba ne a wajen Allah. Sannan kuma duk wanda yake ƙoƙarin tafiya lahira, to babban hanyar tafiya lahira shine tuba. Wanda ya kama tuba to ya kama hanyar tafiya lahira. As-saliku ila daril akhirah ko tariqil akhirah. Duk wanda baya tuba to yana nufin shi ba zai je kiyama ba, bai shirya tafiya kiyama ba. Amma duk wanda ya daga hannunsa yake tuba, to wannan ya kama hanyar tafiya zuwa kiyama ne. Hanyar farko ta tafiya kiyama da samun rahamar Ubangiji to shine mutum ya tuba zuwa ga Allah. To kuma ana so mutum kar ya rabu da tuba ilal mamati, har zuwa mutuwar shi. Wala yazalu fiha ilal mamati, kai ya daina tuba har ya mutu. Yau ka tashi ka tuba, yau ka tashi ka tuba, kullum. Waga yanzu malam, duk in mun ka idar da sallar farilla sai mun yi istighfari ba? Ai ba a ce in kai ta asuba ba sai kai ta azhar ba, ba a ce in kai ta azhar ba sai kai ta la'asar ba. Yanzu nan da muka idar da sallar farilla, abin da muka fara yi astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Saboda muna da laifuffuka da zunubi. Hannunmu yana zunubi, idanmu yana zunubi, kunnenmu yana jin zunubi, kafarmu tana takawa ta je gurin sabon Allah. Da haka lalle ne bawa ya zama min bidayatihi ila nihayatihi yastashibu tauba, daga farkon shi har zuwa ƙarshen sa yana abokantaka da tuba zuwa ga Allah. Kuma buƙatuwar tuba ga ɗan adam larura ne wallahi. Kaga dai ba za ka rayu ba sai ka ci ka sha ko? To mumini baya rayuwa sai ya tuba. Ba zai taɓa yiwa mutum baya istighfari ba. Wanda Allah ya taimake shi yana iya zaman istighfari mai tsawo ya more. Wanda Allah ya taimake shi yana iya zama kafin ya yi bacci istighfari mai tsawo ya more. Wanda Allah ya taimake shi yana iya zuwa masallaci ya zauna ya ta istighfari yana tuba, shi ma ya more. Dama an gaya muku farkon tuba nadama da azama da ƙasadi, ƙulla niyya da nufi mai kyau. Ku sani cewa duk wani sabon Allah shamaki ne tsakanin bawa da Allah. Zunubi hijabun ne bainal abdi wa rabbihi. Duk wanda yake zunubi, ya ɗauki zunubi ya runguma, to kamar ya sa wani demarcation ne, ya raba tsakaninsa ne da Allah, ya nuna ba ruwan shi da Allah. Kuma haka abin yake. Mai tuba kuma ya buɗe wannan shamaki ne, yana so ya matsa kusa da Allah. Da haka in Allah ya taimake ka kana tuba, to kana kusantar Allah. Da haka bawan Allah na ƙwarai falyahra ila najati wassalama, to ya gaggawa zuwa neman tsira da kuma kuɓuta zuwa ga Allah. Babu la manja min Allah illa ilai. Ka fita daga wannan duniya da rudinta, ka fita daga sha'awar sabon Allah da halakarwarsa, kai taraki, ka ɗaukaka, ka tafi zuwa maƙamatu auliya illahi muttaqina, matsayin waliyan Allah masu taƙawa, masu tsoron Allah. Ka shiga tsakanin shaidan da aikinka, kakka bari shaidan ya shiga tsakaninka da Allah. Tuba wajibi ne ga dukkan wani musulmi, kamar da Qur'ani yayi bayani: wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna La'allakum tuflihun. Wannan fi'il amr ne, fi'ili amri a wajen malaman usulu yufidu al-wujub. Al-fi'lu, afwan, al'amru as-sadiru an nabi sallallahu alaihi wasallama, dukkan umarnin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya zo daga Allah, al-mutajarrid an al-qara'ini, babu wasu dalilan da suka sarrafe shi, tusrifuhu an al-wujub, fa innahu yadullu ala al-wujub wa yufidu al-wujub. Yana nuni akan wajibci, yana nuna dole ne. Da haka da Allah ya ce wa tubu ila Allah jami'an, ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗayan ku ya ku mu'minai dan ku rabauta. Anan a umarni ne Allah ya ba mu, kuma sai ce mu'minai. To ai ba sai an yi bayani ba, in dai kai mu'mini ne kai maza ka tuba. Wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, ku nemi gafara, ku istighfari na ubangijin ku sannan ku tuba zuwa gare shi. Istaghfiru rabbakum, ku nemi Allah ya gafarta muku zunubin ku da ya wuce. Wa tubu, ku tuba. Da ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuhan, ya kwanda ku imani ku tuba zuwa ga Allah. Tuba ba irin tuban dan muzuru ba, tuban da ba za ku daɗa komawa ba, shine nasuhan. Malamai sun yi saɓani dangane da ma'anar nasuhan da Allah ya faɗa. Me ma'anar tubu ila Allah tawbatan nasuhan? Ra'ayi ra'ayi maganganun malamai ya kai 20 da wani abu da ke magana akan ma'anar taubatu an-nasuha. Amma dai da ƙarshe a dunkule abin da Allah yake nufi shine ku tuba zuwa ga Allah dukkan zunubin ku gabaki ɗaya, kuma ku kai matuƙa ta ƙarshe, kar ka tsallake wani zunubi ka ce sai daga baya. La ta da zamban illa, babu wani zunubi da zaka bar shi face sai ka jimƙe shi a cikin istighfarin ka gabaki ɗaya, ka ce duka kake nufi. Ma'ana tuba zuwa ga Allah gaba ɗaya shine ma'anar nasuhan, ma'ana ta farko. Ma'ana ta biyu shine ka samu ijma'ul azmi wal qasdi was sidqi kai bi kulliyatika. Ma'ana ya zama kana da niyya, ga azama, ga gaskiya, tubar gaske, kuma ka saka niyya lalle ka bar wannan laifi, babu wani taraddudi, babu je ka dawo, ba wani jinkiri. Wani ba ma guje aka ce malam ka tuba mana kai sallah, ya ce a jira ni dai, a jira ni. Yaushe? Ya ce a jira ni, ai Allah ne mai yi. Ka san ba ma guje, musamman ma guza mu na Kano akwai sanin Allah a bakin su. Ka je kai mai wazi sai ya ce ai Allah bai yi ba. Ya ce ɗana Allah bai yi ba, a jira ni dai, a jira ni. Ba yanzu zai tuba ba. Su tuba a wajen shine yin sallah. Na uku shine tuba, kyakkyawan tuba da babu wani datti ko ƙazanta a tattare da tuban, babu shawaib al-ghariba, babu al-ilal qadiha. Duk abin da zai soki tubanka, ce ka wani tuban nan nasu ko na gaskiya ne, ba irin wannan ne tawbatan nasuha ba. Tuban da in ka tuba za ka daɗa komawa kan wannan sabo ba kwata-kwata. Wasu suna yin fassara ta kuskure, yana da kyau ku ji saboda babin ilimi. Wai tubu ila Allah tawbatan nasuha, wai ku tuba zuwa ga Allah kamar tuban malam nasuha. Wai malam nasuha wai wani mutum ne a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wani mutum ne a zamanin annabi, wato Allah ya ce mutane su tuba irin tubansa, sunansa nasuha. Gaskiya wannan magana magana banza ce, ba ta da tushe, ba ta da asali a cikin addini ko littafan tafsiri da fiqhu da ma'anil Qur'an. Har Ibn Taymiyyah Sheikhul Islam yayi bayani akan wannan cewa wannan ba fassara ce wacce take ta ƙwarai ba. Daga cikin malamai akwai maganganun da suka faɗa dangane da ma'anar taubatan nasuha. Umar ibn Khattab da Ubay ibn Ka'ab, Allah ya yarda da su, suka ce at-taubatun nasuh an yatuba min adh-dhanbi thumma la ya'udu ilayhi kama la ya'udu al-laban ila ad-dir'. Da Umar da Ubayyu, Allah ya yarda da su, suka ce in an ce taubatan nasuha, mutum ya zo ya tuba zuwa ga Allah, tuban da bai zai daɗa komawa zuwa ga wannan zunubi ba, kamar yadda ka san an tatse nono ai baya iya komawa cikin hantsa ko? To kaga duk inda ka tatsi nono, ka taɓa ganin an tatse nono an mai da shi? To taubatan nasuha in ji Umar Radiyallahu anhu da Ubayyu, ka tuba ba za ka taɓa komawa kan wannan ba, kamar yadda nono bai zai taɓa komawa cikin ainihin wato hantsarsa ba. Hassan al-Basri shi ma ya fassara, yace an yakuna al-abdu nadiman ala ma madha mujmi'an ala an la ya'uda ilai. Bawa ya zama yana mai nadama akan abin da ya gabata, kuma ya haɗa tunaninsa cewa ba zai taɓa komawa kan wannan laifi ba. Shine taubatan nasuha, inji Hassan al-Basri. Imam al-Kalbi yace shine an yastaghfira bil lisani wa yandama bil qalb. Mutum ya istighfari da harshen sa, yayi nadama da zuciya, wa yumsika bil badan. Sai abu uku ya haɗu: al istighfaru bil lisan, taubatan nasuha, ka faɗa da harshen ka Allah na tuba, wa yandama bil qalb, zuciyarka ta yi nadama. Abu na uku, gangan jikinka ya kame dangane da aikata wannan mummunan laifi. Wannan shine fasarar Imam al-Kalbi. Imam Ibn al-Musayyib, Sa'id ibn al-Musayyib, yace taubatan nasuha, yace tansahuna biha anfusakum, tuba ne da za ku yi wa kanku nasiha, ku gaya wa kanku gaskiya. Ja'alaha nasiyatan litta'ibi, tuban nan kamar nasiha ce ga mai shi tuban, wato ka gaya wa kanka wannan abin da kai ba daidai bane, kuma kana yi wa kanka nasiha kar ka fada cikin sabon Allah tabaraka wa ta'ala. Da haka waɗannan abubuwa jama'a suna nuna mana mu kammale, mu tuba zuwa ga Allah, mu nemi afuwarsa. Wanda yake tuba ya dace, wanda kuma baya tuba wallahi ya shiga uku. Imam Nawawi ya kawo mana hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke ta nuna mana muhimmancin tuba. Daga cikin su akwai hadisin Abi Hurairah, qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra. Annabi rantsuwa Abu Hurairah ya rawaito yace wallahi wallahi inji annabi, ina tuba, ina istighfari, ina tuba, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai. A rana ɗaya ina yin 100 ko kuma 70 ko sama da 70, a wata riwayar 100, a wata riwayar sama da 70, aksar min 70 marra. Hadisin Imam Bukhari. In an ce astaghfirullah ay atlubu al-maghfirata min Allah, ina neman Allah ya gafarta mun. Ka duba annabi fa da kanshi da bayi da zunubi, amma kullum sai ya istighfari. Yanzu ni da kai daidai ne mutum ya zauna a wannan duniyar da ba ta da garanti, mutum ya saki jiki baya tuba? Ka ci ka sha, ka kwana ka tashi, ka ci ka sha, ka kwana ka tashi, baka daga hannu ka ce Allah ya fi maka. Shi fa Allah ce masa inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka. Allah ya yafe masa, ya masa buɗi, ya gafarta masa zunubinsa gaba ɗaya. Annabi baya da laifi a wajen Allah, amma duk da haka yana istighfari, yana tuba zuwa ga Allah. Kankare zunubi, istighfari yana kankare zunubi. Istighfari yana cin zunubin ɗan adam kamar yadda wuta take cin auduga. Ka gwada kyasta ashana wa auduga ka ga yadda take tafiya. To kamar haka istighfari yake cinye zunubin.